Na tabbata ma uwayen yara da al'ummar jihar Kebbi cewa waɗannan yaran an same su kuma lafiya lau aka same su.
Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris kenan yayin da yake bayar da sanarwar sake kubutuwa da ɗalibai su 24 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a makon da ya gabata. Farfesa Halima Muhammad Bande da ke zama kwamishina a ma'aikatar ilimin jihar ta ce farin cikin da suke ciki baya misaltuwa.
Farin ciki ai bai ko misaltuwa, saboda mun daɗe cikin alhini da damuwa da tashin hankali, rashin sanin yaran ga abin da suke ciki. Amma alhamdulillah yanzu yaran nan sun dawo lafiya lau, kuma cikin iko Allah babu wanda ke da matsala, alhamdulillah.
Shin fafatawa ne aka yi koko dai kuɗin fansa ne aka biya?
Kebbi State nan bata bada ko naira guda ba, kuma babu wanda ya bada ko naira guda haka an so in yara.
To sai dai kawo yanzu yaran da aka kubuto ba su yi tozali da iyayensu ba, duk kuwa da cewa hakan shine abu na farko yaran da ma iyayen nasu za su fi buƙata. Malam Ahmad Idris da ke magana da yawun gwamnan ya ce ƙarfin tuwo ne aka yi amfani da shi wajen kubutowa da yaran da aka gansu a wani faifan bidiyo cikin annashuwa.
Duk yara ba abun da ya same su, suna na lafiya lau, dukansu 24 an fito da su. Da 26 ne, guda biyu suka gudu, ya rage 24. Allah ya taimaka dukansu sun dawo lafiya lau yake. State government bai biya kowane kuɗi ba. Effort din security agency ne gaba ɗaya da mutanen gari da addu'an mutane shi yasa Allah ya fita da su gaba ɗaya.
Da yaushe ne kuke sa ran a miƙa musu iyayen yaran waɗannan?
Iyayensu suna kan hanyar shigowa birnin Kebbi, za a mika musu officially.
Duk da musanta bayar da kuɗin fansa da mahukuntan jihar ke yi gabanin kubutowa da ɗaliban, wasu 'yan ƙasar na ganin cewa ƙoƙari ne na nuna kifaɗi. Dr. Muhammad Maigari, wanda masanin halayyar ɗan adam ne, ya ce kamata ya yi gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki darasi.
Ya kamata ita ta zama tana da hanyoyi na tatsan bayanan sirri, dole kuma a samu jami'an tsaro da su kare makarantar nan.
Mahukunta na jihar Kebbi sun ce su wannan yara da aka kubuto ba kuɗin fansa aka ba da ba, jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin su.
'Yan bindigan suna gwadawa su sulhu aka yi da su, ko a sake musu wasu manyan su da aka riƙa suke hannun jami'an tsaro, ko kuma an ba su kuɗi. Idan ga 'yan bindiga sun ji wuta ne, kamata ya yi a kama su ko a gagawar su sun sha wuta sun gudu sun bari.
Da safiyar yau ɗin nan ne ake sa ran hannanta dukkanin yaran da aka kubuto ga hannun iyayensu.